أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To, اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Da farko muna daɗa jaddada ta'aziyar mu ga Allah subhanahu wata'ala. Muna daɗa yi wa manzon Allah gaisuwa, Sayyida Fatimatu Zahra, a'immatul huda, siyama Imamul Asar wa Zaman, arwahuna lahu fida, da dukkanin muminai. Wato wannan al'amari da ya faru na shahadar Amirul Muminina alaihi salatu wassalam. To kamar yadda aka sani cewa ita shahada wata falala ce da wata baiwa da Allah subhanahu wata'ala yake biwa bayansa. Bi ma'ana wata rayuwa ce wadda Allah ta'ala ya tanade ta, sai ya zaɓi manya-manyan bayinsa waɗanda ya yarda da su, sai ya ke ba su ita wannan rayuwa ɗin. Saboda haka wannan dalilin ne ya sa ita shahada zaɓi ne na Allah. Shi sa ma tun a farko a Alƙur'ani Allah maɗaukacin sarki ya faɗa yake cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahumullahu min fadlihi. Su waɗanda suka yi shahada, kada ka taɓa yin tsammanin ma cewa waɗannan matattu ne. Saboda me? Allah maɗaukacin sarki ya tanadar musu da wata irin rayuwa. Kuma su shahidai da kake gani, Allah maɗaukacin sarki dama ya zaɓe su ne. Saboda haka duk wanda Allah ta'ala ya zaɓa ya saka shi a cikin wannan baiwa ɗin, to wajibi ne dama shahada zai yi. Ba wai magana ake yi ta cewa ƙarfi da waye da shauransu ba, baya sawa mutum ya zama ya tunkuɗe wa kansa shahada. Inda a ce misali ƙarfi ne, fin ƙarfi ne sai ya sa mutum sai ya kashe wani, to da ba a samu mutumin da ya iya kashe Amirul Muminina alaihi salam ba, da ba a samu wanda zai wannan ba. An fuskanta ai. To saboda haka kuma sannan inda a ce wato dama ce da ƙarfi na iko yake iya tunkuɗe wa mutum a kashe shi, to da Imamul Asar wa Zaman arwahuna lahu fida da bai zama shi ma an kashe shi ba, da ba a samu mutumin da zai iya kashe shi ba gaskiya. An fuskanta ai. Hatta Imamul Hussein ai kaga dukkanin mala'ikun duwar wasu sun zo neman taimako wurinsa, mala'ikun iska sun zo neman taimako, mala'ikun waye sun zo neman cewar ya ba su dama su halakar da wayannan mutanen kawai. Kai ɗungurungun ma Allah subhanahu wata'ala da kansa ma ya gaya wa Imamul Husaini cewar kawai idan kana so a fasa, kuma Allah ba zai tauye maka komai na darajarka ba. Sai shine Imamul Husaini yake cewa shi yana nufin zai cika wa Allah alƙawarin da ya masa ne, saboda haka shi dai a ƙyale shi ya yi wannan shahada. To saboda haka a taƙaice abin da nake nufi shine ita shahada zaɓi ne na Allah subhanahu wata'ala da ya yi wa bayinsa. Saboda haka wannan shine. Abu na farko shine da ya kamata mu kalla a wannan shimfiɗar cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya rayu da wasu irin mutane wanda kamar yadda yanzu mai jawabi yake cewa wajibi ne kowace nukuɗa Ya zama ana yin tahalilinta, ana gane abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi, ba wai kawai komai idan ya zo sai ya wuce ba tare da mutane sun yi tadabburi, sun yi tunani a kansa ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, da Allah ta'ala ya tashi, sai ya zama kafin ma Allah ya fara saukan masa da Alƙur'ani, sai da manzon Allah ya shekara 40 a duniya. Shekara 40 ɗin nan, halayen manzon Allah da ɗabi'unsa da ayyukansa Allah yake so mutane su gane. An fuskanta ai? Saboda su kafa wa kansu hujja da kansu lokacin da manzon Allah ya zo musu da saƙon da Allah yake nufin zai kawo shi da shi. Har sai da mutanen manzon Allah suka yi masa shaida akan cewa shi manzon Allah sadiku ne kuma amin, wato shi mai gaskiya ne kuma amintacce. Kenan mutumin da kai wa shaida akan cewa shi mai gaskiya ne sannan kuma amintacce ne shi, yanzu kana tsammanin akwai wata rana da zai iya zuwa maka da abin da ba shi ne ba? Ai kaga baka da tsammani. Idan duk mutumin da kai wa wannan shaida, sai wata rana kuma ya zo maka da wani abu, kana da hujjar da zaka ce ƙarya ike, tunda tun farko ga irin shaidar da kai masa. To saboda haka, bayan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya zo da wannan shekaru 40 yana isarwa da mutane saƙo ta hanyar aiki na tabaligi na ɗabi'a, ta yadda su kansu suka bashi wannan shaida. To sai Allah ta'ala ya aiko manzon Allah ya fara saukar da Alƙur'ani yana ɗan shekara 40. To lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya fara saukar da Alƙur'ani da isar da saƙon Allah, abin fa da ya faru shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam fa sai da ya dinga rufe wa mutane wannan saƙon da umarnin Allah, sai da ya dinga rufe wannan saƙon fa har tsawon shekara 10. Gashi Alƙur'ani yana sauka kaza da kaza, kaza da kaza da kaza da kaza, amma waɗannan mutanen saboda irin yanda suka kai girman ɓata da masifar taurin kai da rashin bin gaskiya, yanzu ana jin shakkar a zo musu da dukkanin saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya ce a zo da shi. Sai da aka yi shekara 10 a Maka Alƙur'ani yana sauka, amma ba kowanne abu ake cewa da mutane su yi ba, ba kowanne abu ake cewa mutane su yi ba. Tsawon shekara 10, ina so a riƙe wannan lissafin da zan yi, tsawon shekara 10 ba abin da ake faɗa musu, ba abin da ake nema daga mutane illa bi kalimati tauhid, kalmar tauhidi kawai ake kiransu. Manzo Allah abin da yake cewa, qulu la ilaha illallah tuflihu. Abin da aka fi mai da hankali a kansa shine qulu la ilaha illallah tuflihu, wato ku ce la ilaha illallah sai ku rabauta. Haka aka yi shiru akan sauran al'adojinsu na jahiliya. Amma fa tare da yin haka, sai da ta kai da sun yi wa manzon Allah hujumi, suna so za su kashe shi, ta yadda ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan dalilin yasa Allah ya bashi umarni ma ya yi hijira zuwa ga wato ainihin Madina. To bayan nan, bayan zuwa Madinan, kaga anan shekara 3 kenan, sai a shekara ukun da kafin a tafi Madina, tunda ai kaga shekara 13 aka yi a Maka bayan fara saukar wahayin Alƙur'ani. Wa'annan shekaru ukun a su ne, wayannan shekaru guda ukun a su ne ake abin nan. Allah, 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 Allah. To bayan an je Madinan ma, kaga ai da ya kamata a ce an samu tsira ko, sai ya zama dukkanin abin da za a zo da shi, duk abin da yake cikin saƙo na musulunci da Alƙur'ani, sai ya zama an gaya wa mutane duk wannan abin. To su ma wa'annan shekaru 10n da aka yi, waɗannan shekaru 10n da aka yi, akwai abin da su kansu waɗanda suka miƙa wuya ɗin suke irarin musulunci Idan an gabatar musu da shi ba za su karɓe shi ba, saboda irin yadda waɗancan mutanen suka zama da irin taurin kai da rashin karɓar gaskiya da mummunan abu a cikin zuciyarsu. To kamar yadda nake faɗi cewa bayan shekaru 10 da aka yi, ta yadda ya zama abin da ake kiran mutane zuwa gare shi shine ƙulu la ilaha illallahu tuflihu, ku ce la ilaha illallahu sai ku rabauta. Aka yi shiru akan sauran al'adunsu na jahiliya. Amma duk da wannan kara ɗin da aka yi musu, da wannan renon imanin, duk da wannan, bayan an koma Madina sai ya zama akwai wani muhimmin saƙo wanda shi ma wannan saƙon wayannan mutanen da suke yin da'awar cewa musulmi ne su kuma suna da imani, amma ba za su iya ɗaukar wannan saƙon ba, har sai da ta kai ga ‘yan kwanukan da suka rage wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa da shi: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Wannan saƙo ne wannan wanda yayi kama da wancan abin da mushrikan Makka suka kasa karɓarsa, amma yanzu gashi a cikin duniyar waɗanda suka yi imani su ma sun kasa karɓar wannan abin. Shine abin da nake so mu gane. Wancan shekara 10 da aka yi, abu ɗaya ake iya gaya wa mutane, an ɗan kau da kai daga al'adunsu na jahiliya. Wa'annan kuma a cikin gida na imani da musulunci, su ma yanzu ga wani saƙo wanda aka ɓoye, aka kasa gaya musu, gini akan cewar idan an faɗa musu ba za su iya karɓarsa ba, saboda mugun abin da yake cikin zukatansu. To tunda yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kusan tafiya, to yanzu an zo gaɓar da sai an faɗa musu kawai. Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi kawai. Saboda haka yanzu dole ne sai an isar da wannan saƙon. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isarwa da al'ummar muminai wannan saƙon na Ali ɗan Abi Talib akan cewa man kuntu maulahu fa haza aliyun maula. To kaga kenan tun kafin a je wannan gurin lalle akwai wani abu guda da aka san cewa zai faru. To kamar yadda aka ruwaito a cikin hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda yasa na tafi kai tsaye shine na san bara an ɗan yi maganganu akan yadda aka sari Imam Ali da irin wasiyar da Imam Ali ya yi da a inda aka sare shi da kuma kalmomin da ya faɗa, duk an yi wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana kawai sai aka ga ya zuba wa Imam Ali ido yana ta kallonsa. Ga manzon Allah, ga sahabbai, ga Ali. Sai manzon Allah ya zuba wa Imam Ali ido kawai yana ta kallonsa. A nan aka samo cewa kallon Imam Ali ibada ne. Idan manzon Allah ya aikata wani aiki, sai ka aikata wannan aikin, to wannan aikin sunna kai. Ko da ma manzon Allah bai ce kallon Ali ibada ba ne, kawai sai aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zuba wa Imam Ali ido yana ta kallonsa, yana ta kallonsa. To a wannan lokacin Imam Ali dai bai ce da manzon Allah komai ba, bai ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam komai ba. Saboda haka bayan manzon Allah ya daɗe yana kallonsa, kawai sai kuma ya fashe da kuka, sai ya fashe da kuka. To a nan ne Imam Ali alaihi salam sai ya tambayi manzon Allah, sai yake cewa ya Rasulullahi, me yasa ka kuka haka? Me kukan me kake ya Rasulullah? To shine sai manzon Allah yake cewa wallahi mummunar gaba da ƙiyayya da hikidin da yake cikin zukatan wasu mutane wanda ba za su iya bayyana shi ba sai na bar duniya akan ka Ali, shine yasa ni kuka. Mummunar gaba Da baƙar ƙiyayya da hiƙidu da yake cikin wasu mutane, wanda wannan abun ba za su bayyana shi ba har sai na bar duniyan nan. Ya ce wannan abun shi ne ya sa ni kuka, ya Ali. To shi ne sai Imam Ali alaihi salam sai wa manzon Allah tambaya, sai ce, ya Rasulallahi, to idan suka bayyana me zan yi? Ya Rasulallah, wanne matakin zan ɗauka? Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, tasbir fa yu'tika rabbuka ajrus sabirin. Ka yi haƙuri, sai Ubangijinka sai ya baka ladan masu haƙuri. Yace duk wannan abin da zai faru, to ka yi haƙuri da hakan. To haka ko aka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan ya bar duniya, sai Imam Ali alaihi salam yake masala Annabi Haruna a matsayin Annabi Musa alaihi salam. Kamar yadda muka sani, lokacin da Annabi Musa alaihi salam zai je ya yi munajati da Allah, sannan kuma Allah ya bashi Attaura ya karɓo saƙo, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi ya karɓo sallah. To haka a wannan ganawar da Annabi Musa ya yi da Allah, Allah ya bashi Attaura. To lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya tafi, ɗan Imrana, kamar yadda aka sani cewa Annabi Haruna alaihi salam kalifan Annabi Musa ne a wajen mutanensa. Sai dai lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya tafi, mutanensa me ya faru tsakaninsu da shi? Sai ya zama lam ya'khudhu bi qawlihi wa khalifuhu, sai ya zama ba su karɓi maganarsa ba, kuma suna wato sun saba masa, sannan kuma suka juya masa baya, suka tafi zuwa ga ɗan maraƙi wanda Samiri ya ƙera musu. Saboda haka sai ya zama yanzu ɗan maraƙi suke aikata, suke bautawa. To lokacin da Annabi Haruna alaihi salam ya hana su haka, me yake cewa da su? Wannan shirka ce da kuma kafircewa Allah mai girma da ɗaukaka. Da ya wannan abun, me ya faru? Sai ya zama waɗannan mutanen sun yi masa hujumi kuma sun kusa su kashe shi, sai da suka ɗauki matakin za su kashe shi. An fuskanta ai. To a wannan lokacin wanne mataki Annabi Haruna ya ɗauka lokacin da ya yi wa mutanensa faɗa akan cewa fa wannan abin da suke yi shirka ne kuma kafircewa Allah Maɗaukakin sarki ne? Sai suka ɗauki matakin za su kashe shi. Yayin da ya zama bai samu waɗanda za su dafa masa ba kuma za su taimake shi ba, saboda haka Annabi Haruna sai ya zauna, sai ya shiru, sai ya haƙuri, sai ya bar su a cikin ɓatan su ya amahun, kawai suna yin fagauniya, sai ya zama kawai ya ƙyale su. To kazalika Amirul Mu'minina alaihi salam wa sayyidul wasiyina Ali bin Abi Talib alaihi salam. Hakanan Imam Ali alaihi salam yake kamantawa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Haka shi ma manzon Allah Imam Ali alaihi salam ya kasance bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar duniya. Daman kar mu manta, a baya manzon Allah ya faɗi wannan cewa ga wata mummunar ƙiyayya da gaba da hikida a cikin zukatan wasu mutane wanda ba za su iya bayyana wannan abin ba sai na bar duniyan nan, sai na bar duniya sannan waɗannan mutanen za su iya bayyana wannan gabar da wannan ƙiyayyar tasu. An fuskanta ai. To saboda haka wannan gabar kuwa ta faro ne tun daga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar duniya. Akwai mutanen da suka ɗan yi ƙoƙari wajen zuwa gidan Imam Ali alaihi salam, amma sakamakon barazana da hujumi a gidan, da yawan mutane sun fito sun ma zo sun yi mubaya'a. Amma Imam Ali alaihi salam da wasu 'yan tsirari su ne wa'yanda ba su zo sun yi wannan mubaya'a ɗin ba, wanda kuma dukkanin target ɗin da suke da shi shine in dai ba Imam Ali bai yi wannan ba, manufarsu tun a wannan gaba ɗin ta farko ya zama Imam Ali alaihi salam za a kashe shi. Ina magana ne akan cewa Imam Ali alaihi salam tun daga lokacin da manzon Allah ma ya bar duniya, wato yake shiga cikin tarakunan waɗanda suke so su shahadantar da shi. To amma a matakin farko Imam Ali ya ɗauki wannan matakin da manzon Allah yake cewa ka yi haƙuri, sai Ubangijinka Sai ya baka ladan masu haƙuri. Lokacin ya kasu kashi biyu: akwai wuraren da za a iya ɗaukar haƙurin, akwai kuma wuraren da ba zai yiwu a ɗauki wannan haƙuri ɗin ba. Misali, kamar yadda za mu karanta, ai kaga an yi Siffin ko an yi Jamal da shauransu, duk kaga wa'annan an ɗaga takwafi. Amma a irin wannan matakin na farko, idan Imam Ali alaihi salatu wassalam ya ce zai ɗauki takofi, to akwai dalilai da yawa da aka kawo na ba za a samu natija ba. Saboda me? Daga cikin mutane akwai waɗanda suke musulmi sababbi, waɗanda imaninsu bai gama nuna ba. Idan ya zama yanzu ana fafatawa, to ba za a samu natija ba, wasu za su koma inda suka fito ne. Kamar yadda ya zo a ruwaya cewa shi wanda aka bewa na farko matsayin da ba nasa ba, ya aiki ɗaya daga cikin yaransa akan cewa ya je ya kirawo masa Imam Ali alaihi salam. Menene dalilin da yasa ya ce ya je ya kirawo masa Imam Ali alaihi salam? Shine ya zo ya yi masa mubaya'a. To a lokacin da Imam Ali alaihi salatu wassalam, wannan ɗan aiken ya je wajen Imam Ali, yake cewa da shi, Amirul Muminina ya ce ka je ka yi masa mubaya'a. To wannan kalmar da ya faɗa, Imam Ali alaihi salam sai ya ɗaga sautinsa, farafa Aliyu sautahu, sai Imam Ali ya ɗaga sautinsa yake cewa subhanallah, ya ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ya ce haƙiƙa wannan fa ya yi da'awa akan abin da ba nasa ba, ya yi da'awa akan abin da ba shi da shi. To a wannan lokaci ɗin Imam Ali alaihi salam bai zo ba. To sai ɗaya daga cikin waɗannan mutanen, saboda haka sai ya miƙe, sai ya ci gaba ya koma gidan Imam Ali alaihi salatu wassalam. A tare da shi akwai wasu mutane suka je gidan Imam Ali akan wannan ra'ayi ɗin. Bayan ya zo ya gaya wa wanda ya aike shi akan cewa ga fa abin da Imam Ali alaihi salam ya faɗa. Saboda haka sai shi wannan na biyun sai ya ɗebi mutane suka tafi gidan Imam Ali alaihi salatu wassalam. Yayin da suka je gidan, sai suka ci gaba da buga ƙofa. Lokacin da Saida Fatima salamullahi alaiha ta ji wannan buga ƙofa ɗin, saboda haka sai take kira da mafi ɗaukakar sautinta, tana cewa ya abati ya Rasulallah, ya abati ya Rasulallah, ma za laqina ba'daka min wane da wani. Saboda haka lokacin da take faɗar wannan, yayin da mutane suka ji sautin Saida Fatima da kukanta tana faɗa, tana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an gane ko? Saboda haka sai wasu daga cikin mutane sai suka juya suka koma kawai suna yin kuka, zukatansu sun kusasa da su ɗan yi rauni a wannan lokacin. Amma duk da haka sai shi wannan jagoran da ya jagoranci mutane ɗin, tare da shi akwai wasu mutane, sai da suka fito da Imam Ali. Wallahi a wata ruwayan cewa kai sai da suka ɗauro Imam Ali alaihi salam, suka ɗauro shi suka kawo shi har wurin wanda suke so su kawo shi, shi wannan dai shugaban na farko. Faƙalu lahu baya, suna cewa da hi kayi mubaya'a. Ƙalu suke cewa idan wallahi alladhi la ilaha illa huwa nadribu unuqik. Suka ce wallahi mun rantse da wanda babu wani ubangiji sai shi, wallahi sai mun sare kanka idan ba kai wannan mubaya'ar ba, sai mun sare kanka. Kaga ashe kenan tun a daidai wannan lokacin daman ba wai magana ake yi na cewa sai da aka zo shi wannan la'anatullahi alaihi Abdurrahman ibn Muljam abin nan ba. Tun daga wannan matakin aka fara ɗaukar matakin cewa za a sare wuyan Imam Ali alaihi salatu wassalam. To bayan nan akwai abubuwa da dama wanda Amirul Muminin alaihi salatu wassalam ya gamu da su. Daga cikinsu, kamar yadda aka karanta a baya, shine akwai matsalar mutanen da suke wato a natisina, akwai kuma mariƙina. Wa'annan su natisinan su ne wa'anda suka yaƙi Imam Ali alaihi salam.
A ƙarƙashin jagorancin Mu'awiya ɗan Abi Sufyan. Akwai kuma Nakisina. Me yasa aka ce da su Nakisina? Su ne waɗanda suka warware mubaya'a. Su ne waɗanda suka warware mubaya'a. Kuma lokacin da suka warware mubaya'a ɗin nan, Imam Ali alaihi salatu wassalam ya ɗauki matakai da yawa a kansu. Na farko, ya yi musu wa'azi akan cewa wannan matakin da suka ɗauka ba daidai ba ne. To bayan nan kuma ya nuna musu hanyar da ya kamata su bi ta gaskiya. Amma duk da haka wa'annan mutanen suka rufe idonsu akan cewa su dole sai sun yaƙi Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam. To bayan nan aka ce Imam Ali alaihi salatu wassalam sai ya ɗauki matakin ɗamarar yaƙi a tare da su, su wa'annan Khawarij ɗin, wa'anda ake kiransu da Nakisina, wato waɗanda suka warware mubaya'a su ga Amirul Mu'minin alaihi salam, kuma suka juyo akan cewa sai sun ga bayansa. To a wannan lokacin ne aka ce Imam Ali ya yaƙe su, ya yi faɗa da su, wanda faɗan da ya yi da su wato bai gazawa irin yaƙin da ya a ranakun ƙuruciyarsa ba. Bai gazawa irin yaƙin da ya a ranakun ƙuruciyarsa ba. Bai yi da wasa ba akan yaƙar Khawarij. To su wayannan Khawarij ɗin a cikinsu ne aka samar da iyayensu Abdurrahman ibn Muljam da kuma ita wannan matar la'anatullahi alaiha, wadda a sanadiyyarta ne bisa dalilansa guda biyu. Shi a gurinsa shi ma dama yana da hikidu da Imam Ali alaihi salatu wassalam. Abu na biyu kuma, ita wannan matar, kamar yadda muka sha karantawa, sai ya zama sun haɗu da ita, ya zama yana santa, sai take ce masa to akwai sharaɗi da me, akwai sharaɗi, akwai sharaɗi. Wanne sharaɗi ne wannan? Wanne sharaɗi ne wannan? Sai take cewa sharaɗin shine kashe Ali ɗan Abi Talib. Wannan shine kawai sharaɗinta. Wato ba za ta yarda da shi ba har sai ya kashe Imam Ali. Saboda a wannan yaƙin da na ambata na wa'annan mutanen Khawarij, kamar dama kamar yadda na faɗa cewa dalilin da aka kira su da Nakisina, sun warware mu baya a sane ga Imam Ali, kuma suka tsaye akan sai sun yaƙe shi, kuma suka rufe idanuwansu. Imam Ali ya yaƙe su irin yaƙin da bai karanta akan irin yarekun ƙuruciyarsa ba. Saboda haka a cikin wannan yaƙin aka kashe mahaifinta, a cikin wannan yaƙin aka kashe ɗan uwanta. Saboda haka ne ya ce to zai aikata wannan, shi Abdurrahman ibn Muljam. Saboda haka wannan dalilin ya sa ya dinga ɗaukan matakai iri-iri, kusan na san duk an ka karanta akan wa'annan, har ta kai da lokacin da ya zo ya samu Imam Ali alaihi salam a cikin masallacinsa yana yin sallah, ya yi sujjada, ya sare shi da takobi, kamar yadda aka ambata ranar 18 ga watan Ramadan aka yi wannan aikin. To bayan nan Imam Ali alaihi salam ya nuna mutane tarbiyya, ya yi bayanai iri-iri akan cewa wanda ya kashe shi, shi za a kashe, da shauran wasiyoyi da ya yi. Saboda haka, kamar yadda aka faɗa cewa dama duk abubuwan da ake yi ɗin nan ana yin su ne bil kulasa, samari ne, a taƙaice ake yi. Imam Ali alaihi salam, idan muka duba tun farkon maganan da na yi, dama manzon Allah ya faɗa cewa wasu zukata suna ƙulle da Imam Ali, wanda kuma ba za su iya bayyanawa ba a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ko manzon Allah dama ya faɗa cewa ana gane alamar mumini da sanwa da san Ali, sannan ana gane munafiki kuma da wa? Da ƙin Ali. Da yawan mutane ba sa ƙaunar Imam Ali alaihi salam. Menene dalilin da yasa mutane ba sa ƙaunar Imam Ali? Saboda me? Saboda yanda Allah maɗaukacin sarki ya fifita shi kuma ya bashi baiwa, ya zama a matsayinsa na shine na'ibi kuma wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ai Allah ta'ala ya yi shine yake fifita darajar kowa akan kowa. Idan Allah ya fifita darajar wani a kanka, ba yana nufin kai ma baka da daraja ba ne.
To amma su fa ba su yarda da wannan ba. Shi yasa wannan hikidin da suka ajiye a cikin zukatansu dangane da Ali ɗan Abi Talib alaihi salatu wassalam, to shi ya hana ɗigon imani ya zauna a cikin zukatansu. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa a wurare daban-daban cewa la yazuqu ta'amal iman illa man kana fi qalbihi misqala zarra min al-hiqd. Mutum ba zai taɓa ɗanɗanar imani ba. A wani hadisin kuma mutum ba shi da imani duk mutumin da ya zama a cikin zuciyarsa akwai kwatankwacin ƙwayar zarra na hikidu. Me ake nufi da hikidu? Shine idmarul adawa fil qalb, wato ɓoye adawa a cikin zuciya. Wannan adawa ɗin fa kogawa, saboda ka sani duk mutumin da kake da adawa da shi zaka iya kashe shi fa, wallahi zaka iya kashe shi. Shaiɗan zai iya koya maka yadda zaka ji kana kashe shi. Kuma ko da ko ka yi tamanni ne, ka yi buri wanda baka ƙaunarsa, kakan yi burin ya mutu, ko ba haka ba ne? Kakan yi burin ka kashe shi saboda baka ƙaunarsa. Hikidu ba ɗabi'a ce ta muminai ba, ba ɗabi'a ce ta muminai ba. Haka ya zama bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar duniya, sai zama da wanda kake zato da wanda ba ma ka tsammani yanzu ya fito da kansa, ya fito da kansa ƙarara, ya fito da kansa ƙarara, babu wani rufa-rufa, babu wani abu. Yanzu dalilin da zai sa shi Imam Ali dama kamar yadda ya faɗa ya zauna a gida ne, yake cewa ba zan ɗora rigata akan kafaɗata ba har sai na haɗa Alƙur'ani. Suna tafa gauniya ta neman shugabanci da mulki da isa, shi kuma Imam Ali yana can yana yin aikin Allah, yana tattara Alƙur'ani. Saboda haka kowa sai ya fito tun a matakin farko aka yi wa Imam Ali haka, aka gangaro shi ma Imam Hassan aka yi mar, Imamul Husaini, har kowa ma dai duk abin da ya kasance kenan. To daga ƙarshe abin da ya kamata mu fahimta shine wajibi ne kamar yadda yake faɗa cewa kowace nukuɗa wajibi ne al'ummar musulmi su dinga hallale ta. Imam Ali alaihi salam an kashe shi ne dalili kafin kisan wa'annan irin abubuwa ya guda ya keto. Su wa'yancan tun farko sun ta barazana za su kashe shi, wayannan kuma suka dinga kashe masa mutuncinsa, har sai ta yadda ya zama Imam Ali alaihi salatu wassalam duk wanda ya shigo musulunci daga baya ko kuma wanda aka haife shi daga baya ma bai ma ɗauki Imam Ali a matsayin ma musulmi ba. Saboda me? Saboda an yi lokacin da ya zama shi Imam Ali ma a mumbarin masallaci na Juma'a ma tsine masa ake. Kaga ta nan an shahadantar da shi. Tun kafin a shahadantar da shi a zahiri na gaggan jiki, to an shahadantar da mutuncinsa. Wannan dalilin ne ma ya sa lokacin da aka sare shi a masallaci mutane suke mamaki akan cewa dama musulmi ne. Kai ka san ba ɗan ƙaramin aiki aka yi ba, ba ɗan ƙaramin aiki aka yi ba, wanda shi ne musuluncin ma gaba ɗaya ɗin gurungum. Amma ta kai da yanzu mai mamaki ma ake, mai ma ya kai shi masallaci. Ka ji fa, kai ka san an yi aiki, wallahi ba ɗan ƙaramin aiki aka yi ba. Mutumin da za a zo a sa ku a gaba za a yi muku sallah, wanda wannan sallar ba ma sallah kuke ba, ya fi ku sanin sallar, ba ma sallah kuke ba, sai kun koma gare shi zai koya muku sallar. Amma an zo an tsaya an tsine masa albarka. Mutane sun ɗauki wannan abun a matsayin ma sunna ne, saboda an shahadantar da mutuncinsa, an shahadantar da mutuncinsa. To haka wanda yake sallah ya bi wa wanda yake sallah umarni, aka zo aka sare shi kuma yana sallah. Saboda haka wannan ba ƙaramin ƙalubale ne a duniyar al'ummar musulmi ba. Shi sa kaga kawai ana yin wani abu daban, musulunci wani abu daban, kafirci wani abu daban, wanda kuma har kawo yau ɗin nan. Illa iyaka daga ƙarshe, jamhuriyar musulunci tana buƙatar matuƙar addu'a a wajen al'umma. Kowanne ɗan uwa yana buƙatar ya ɗaukawa kansa abin da zai iya yi kullum, saboda idan ka lura za ka ga cewa a kowane lokaci fa muminai fa su ne mafi ƙaranci. Babu lokacin da muminai suke buƙatar tsananin taimako irin wannan lokacin.
Irin wannan lokacin da wasu suna ɗan tattaya mu ɗan gigari, zaka ji mutum ya ɗan faɗa, ai ba a kyauta ba, amma fa a gefe ne. An fuskanta ai daga gefe ne. Saboda haka dole ne wannan jaririyar daular, dole ne ‘yan uwa a dinga yi mata addu'a. In dai Allah Allah ne, to mun san zai taimaki jamhuriyar musulunci. Ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya taimaki jamhuriyar musulunci. Allah ya karya duniyar munafukai da duniyar kafirai da duniyar marasa ƙaunar Allah. Kuma kamar yadda na faɗa dama, sunna ita ce take maimaita kanta. Ai kaga yanzu idan ka ji an ce maka musulunci, Saudi Arabia za ka fara kalla ko? Su za ka fara kalla cewa a nan ɗakin Ka'aba yake, a nan ɗakin Ka'aba yake, ɗakin da kallon sa ma ibada ne. Amma kuma sai gashi mutanen da suke cikinsa ba mutane ba ne. Idan ka ce Madina, to tun a lokacin manzo Allah, Allah ya saukar da aya a kansu, ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli Madina. Kaga ƙarar Allah ya fito ya faɗa. Da haka ne ma sai kai tawaye. Wa mimman haulakum min al-a'rabi, ici munafiqun, wa min ahli Madina maradu ala nifaqi la ta'lamu nahnu na'lamuhum sanu'azzibuhum marratayn. Haka Allah ya faɗa. Saboda haka kamar yadda yake a Maka da munafukai, haka a Madina ma da munafukai. Kuma duk inda ka sani, tun daga lokacin da manzon Allah ya ɗaga hannun Ali ya ce man kuntu maulahu fa haza Ali maulahu, ai Allah ya faɗa, ya ce al yawma ya isal ladina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni al yawma akhmaltu lakum dinakum. Tun daga rannan kafirai ba su taɓa yin mubashara da addini sun yi nasara ba tare da taimakon munafukai ba. Hatta wannan harin da aka kai, ai ba munafukai ne. Da duk wani hanya da aka bi, da wani hilata, da wani hanyoyi na shekaru da aka yi ana tagir za a kashe wannan jagoran namu, duk munafukai ne suka ba da dama. Duk munafukai ne, ba wani kafiri guda ɗaya. Ka duba ka gani fa, sansanin sojojin da ake magana suka kewaye jamhuriyar musulunci na Amerika, kamar fa a ce misali kai ne kake faɗa da mutumin da yake Abuja. Shi mutumin da yake Abujan nan yana da rundunar sojoji a Lahadin Makoli, yana da ita a Tsakuwa, yana da ita a Tamburawa, yana da ita a Tsakuwa, yana da ita a Mariri. Kai kuma kai ne Dawakin Kudu. Su kuma can fa kafirai ne. Ko baka gane abin da yake faruwa ba ne? Kafirai ne ƴan uwansu, amma ba su iya baiwa jamhuriyar musulunci ko gari ɗaya a nasu don su ma su sauke nasu damar su samu damar kaiwa ba. Amma sai gashi waɗanda suke kewaye da jamhuriyar musuluncin suna azahar, suna la'asar, suna magariba da isha, amma duk sun bayar a zo a ragargaje jamhuriyar musulunci saboda abun ban mamaki, abun ban mamaki. Saboda haka shi sa aka ce dama ita wannan duniyar gaskiya duniyar ban mamaki ce. Da yawa akwai mutanen da suka yi ta addu'a suna yin kuka kar Allah ya nuna musu wannan zamanin da ake ciki. To ko gashi ana ciki. To zamani ne wanda wallahi in kaga an abin nan, to sai dai Imamul Asr wa Zaman ya bayyana. Ƙarfin addu'a ne zai taimake mu, Allah ya tseratar mana da wannan jamhuriyar ta musulunci. Kuma kamar yadda nake faɗa jiya cewa da Imamu Khomeini, Allah ya ƙara masa rahama, yake magana kan sayar ƙa'ida akan cewa ai masu bahasi da lura suna ganin cewa ai hakan ne, cewa da hannunsa ne zai baiwa Imamul Hujja tuta. To idan ya zama sakamakon shahadarsa ne ta samar da yaƙin da sai ya danganci da Imamul Hujja, wannan shi ma maganar Imamu Khomeini ta tabbata. Kai dai ka san wannan yaƙin, ka san cewar bai nuna alama za a daina ba, bai nuna kwata-kwata yadda lissafin yake nunawa, bai nuna alama za. Jiya ma Tijjani ke gaya ma sun kai hari jamhuriyar musulunci, abin nan, unguwar fararen hula, kuma sun kashe mutane. Ka baji ka gani. A yayin da mu namu idan za su kai hari sai sun dinga cewa mutane su fita. To me kake tsammani dan Allah? Kaga wannan yana ƙara tabbatar maka 'ya'yan Ali da 'ya'yan shedan. Saboda haka duniyar munafukai ce, kuma wallahi in dai ba a kakkaɓe munafukai ba, ba ran da musulunci zai nasara. Shi yasa ka gani, Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya zama jibincin al'amarinmu.
Allah ya taimake mu a cikin ayyukanmu. Malam, bismillah, insha Allah.
صلوات على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To muna taya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha da sauran aimatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, musamman a Imam Hujja ajallahu ta'ala farajahu sharif, a jaji da ta'ziya na wannan juyayi na wafatin Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib. Sannan kuma muna taya sabon jagoran musulmin duniya wanda aka ayyana shi a jiya, wanda ɗa ne ga Shahid Sayyid Ali Khamenei, wanda zai zama shine zai ci gaba da jibintar lamarin jagorancin al'ummar musulmin duniya. Sannan kuma muna taya Maulan Musa Ibrahim Zakzaky hafizahullahu jaje da ta'aziyya na wannan wafati na Amir Mumina dan Abi Talib alaihi salam. Kamar yadda aka sani cewa yau mun taru domin nuna jajenmu da ta'aziyyarmu, kamar yadda ko ina a sassan duniya ake gabatar da irin wannan zaman muke irin waɗannan kwanaki na jaje ta'aziyya bisa ga wafati da kuma shahada ta Imam Ali dan Abi Talib alaihi salam. Kuma kamar yadda aka karanto mana yanzu, al'amari Imam Ali alaihi salam wani al'amari ne wanda ya kamata mutum ya tsaya yi tintinti. Shi Imam Ali alaihi salam wani bawan Allah ne wanda dama tun da ya faru a cikin wato kamar misali ɗawainiya da hidimtawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma sadaukar da rayuwarsa wannan addini ɗin na musulunci ya taso. Kamar yadda muka sani cewa Imam Ali alaihi salam, tazara da take tsakanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tazara ce wacce ta wuce kamar dai ɗa da mahaifi. Kamar ɗa da mahaifi. Shi yasa ya zama duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake, to Imam Ali alaihi salam yana tare da shi. Shi yasa ma ya zama daga cikin zaluncin da aka wa Imam Ali alaihi salam shine irin wannan tatsuniyoyin da ake na cewa wai wane shi ya fara musulunta a cikin tsofaffi, wane shi ya fara musulunta a cikin yara. Ya ga cewa Imam Ali shine ya fara musulunta a cikin yara. To yaushe ma yayi kafircin, balle kuma a ce ya musulunta? Tun asali da Imam Ali musulmi ne shi, an fahimta, domin ya kasance daga shi sai manzon Allah sai da Khadija suka fara sallah, an fahimta. To kaga kuwa in ka dubi tarihi za ga cewa Imam Ali daman tun asali ya taso ne a cikin ɗawainiya da wahala, kuma haka rayuwarsa ta ci gaba da tafiya har ya bar duniya. Ta yadda za a ga cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai yi hijira daga Makka zuwa Madina, wane ne ya zauna ko kuma ya kwanta a kan gadon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam domin fansar rayuwar manzon Allah da rayuwarsa? Imam Ali alaihi salam. Haka aka ci gaba da murginawa, aka ci gaba da murginawa. Kuma da yake inda zaka san cewa shi ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban mu'ajjalan ne. Tun a wancan lokacin ya kamata a kashe Imam Ali. Lokacin da manzon Allah ya hijira ya bashi a Makka ya kwanta akan wurin kwanciyarsa, tun a wannan lokacin ya kamata a ce ma an kashe Imam Ali, amma ba a kashe shi a wannan lokacin ba. Ya ci gaba da tafiya saboda ko waɗansu ayyuka wanda Allah subhanahu ta'ala ya tsara masa zai yi, kuma sai da ya gabatar da su. To sai zama haka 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 har dai zuwa lokacin da aka zo gabar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ayyana Imam Ali bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin shine halifansa a bayansa.
A wannan lokacin sai zama ƙiri-ƙiri tsakanin wannan khutbar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi a Gadir da kuma barin manzon Allah duniya, wanda a wannan lokacin ya kamata a tabbatar da wannan wasiyar ta manzon Allah, bai wuce kwana 70 ba. In abin mu girga ne, 18 ga watan Zulhijja ko saura kwana nawa? 12 ko? Ga Muharram kwana 30, in ka haɗa kwana 42 ko? Ga Safar kwana 28 ko? Kwana 70 kenan. To amma an tabbatar da wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi? Ka tuna fa irin abubuwan da waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi wa wannan wasiya ɗin, irin yadda suka zo suna cewa: "Bakin bakin laka ya Ali bin Abi Talib, asbahta maulaya wa maula kullu mu'minin." Wato barka barka ya Ali dan Abi Talib, ka waye gari kana jagora na ko kuma jagoran dukkanin mu'minai. Amma 'yan kwanaki sai ya zama an warware wannan abin, ya zama ba a tabbatar da wannan abu ba. Kama kama shi wanda aka je Saƙifa aka tabbatar da shi a matsayin wannan gurbi ɗin, lokacin da zai bar duniya sai kuma ya ayyana wani. An ce manzo Allah bai ayyana ba, kuma shi sai ayyana wani, kuma aka tabbatar da wanda ya ayyana din. Kama kama shi ma wanda aka ayyana da zai bar duniya kuma sai ayyana wa'ansu mutum wai shida ko, ya ce su zaɓi ɗaya daga cikinsu, kuma daman shi ma ba yana nufin a zaɓi Imam Ali ba ne. To kaga haka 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 Imam Ali aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya har zuwa lokacin da Imam Ali alaihi salam ya zama la muhalata shi ne zai karɓi jagorancin al'ummar musulmi ala dole. An fahimta? Kuma daga cikin zaluncin da aka yi Imam Ali alaihi salam shine irin yadda aka riga yakarsa, bai zauna lafiya ba. Imam Ali bai zauna lafiya ba, hatta lokacin ma da al'amarin al'umma musulmi ya dawo hannunsa, Imam Ali ba bai shi ya zauna lafiya ba. To ya zama kama kama har zuwa lokacin da wannan abin ya tabbata na shahadarsa. Kaga Imam Ali ya zama mazlumi lamba ɗaya tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana raye. Daman su waɗanda wato suke tare da manzon Allah ɗin ba kaunarsa suke ba. Kar ku manta da irin abubuwan da ake faɗi dangane da yadda zaka ji wato waɗansu daga cikin wanda suke tare da manzon Allah sun zo suna kawo ƙarar Imam Ali a gurinsu, a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, har sai manzon Allah ya yi ya ce: "Wai me kuke nufi da Ali dan Abi Talib ne?" Saboda me? Saboda shi Imam Ali, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya riga ya bayyana a cikin Alƙur'ani cewa manzon Allah ya bayyana shine kwatankwacin wato Imam Ali a gurin manzon Allah kwatankwacin Annabi Haruna ne a gurin Musa, a gurin Annabi Musa alaihi salam, illa babu annabi a bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma kar mu manta, tunda dai shi wannan addini manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine annabin ƙarshe wanda babu wani annabi a bayansa, to kaga dole ne ya kasance an samar da wani nizami wanda addinin zai ci gaba da tafiya yadda Allah subhanahu wataala ya saukar wa manzon Allah, sannan kuma yadda manzon Allah ya sanda addini din ya ci daga gaba da tafiya tun bayan barin manzon Allah duniya har zuwa tashin alkiyama. To kuma dole ne ya kasance ya fara da Imam Ali dan Abi Talib. Shi yasa ma aka yi ta samun izgilanci da istihza'i daga Yahudawa domin su tabbatar wa da waɗanda suke tare da suke riƙe da ragamar tafiyar da shugabancin al'ummar musulmi a wannan lokacin cewa ba su ne ba fa. An fahimta? To saboda haka wannan abubuwan da suke faruwa, misali na wannan bawan Allah Shahid Sayyid Ali Khamenei, wato wani abu ne wanda yake nuna dama shi ma sunan Ali. An fahimta? To wani abu ne da yake nuna kwabo da kwabo yayi kama da Imam Ali alaihi salam dangane da wato manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Waye jagoran jamhuriyar Islamiyya, wato mu'assisinta? Shine Ruhullah al-Imam al-Khumaini quddisa sirru, ko ba ka ba? To kaga idan ka duba kwatankwacin yanda Imam Ali yake a gurin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kwatankwacin yanda Sayyid Khamenei yake a gurin wato Imamu Khomeini, Allah ta'ala ya ƙara lulluɓe su da rahama baki ɗayansu. An fahimta? To Babu shakka al'amarin Jamhuriya Islamiyya ba abin da yake buƙata illa addu'a. An fahimta. Mun gani dai cewa yanzu misali da yawa daga cikin al'ummar musulmi za ga cewa suna jin daɗi da kuma yin alfahari da irin nasarorin da wato Jamhuriyar Islamiyya take samu akan wannan maƙiya nata. An fahimta. Duk da cewa akwai baƙin zalunci da ake gwadawa ta hanyar, ba dan Allah Ta'ala ya arzuta mutane da wannan hanyar da wannan damar ta social media ba, da tun ma a kafafen yaɗa labarai na Turai irin su BBC, irin su Germany, irin su France, irin su America, za a gama ruguza gwiwar muminai. Saboda me? Saboda baka taɓa jin alkhairi a cikin labaran irin wannan kafafen yaɗa labaran ba. Amma wannan damar da ake da ita na al'umma kamar duniya a tafin hannu take, duk abin da yake faruwa a yanzu yanzu zaka iya ganin sa, to wannan ne yake ɗan sassauta kuma yake ƙara wa muminai ƙwarin gwiwa akan cewa lallai wannan abin da yake faruwa a tsakanin Jamhuriyar Islamiyya da kuma wayannan ɗawagitai Amerika da Isra'ila da kuma munafukai ƙasashen Larabawa, to Jamhuriyar Islamiyya ce take da rinjaye. Amma duk da haka abin da ke son jawo hankalin mu nan shine wato babu abin da muke buƙata face addu'a da kuma tawadu'u da kaskantar da kai ga Allah Subhanahu wataala akan Allah Ta'ala ya ƙara tabbatar da wannan nasara da rinjayar da al'amarin mumine akan kafirai. Kuma babu lokacin da ya kamata mu amfani da shi irin wannan dararen da kuma kwanuka. Saboda me? Saboda tsarkakan darare ne da kuma tsarkakan kwanaki, ta yadda muna da yaƙini cewa idan muka ce Allah ya mana, zai mana. An fahimta. Saboda haka a ƙarshe kafin mu kammala zan ɗan jawo hankalinmu akan abin da ya shafi wannan dare da muke cikinsa na 21 ga wata na watan Ramadan, wanda yana ɗaya daga cikin layalil qadar. Ya zo a ruwaya ma cewa an tambayi ɗaya daga cikin a'imma alaihi salatu wassalam cewa wanne ne daren layalil qadar, sai ke cewa ɗayan biyun nan, ko wannan na yau ko kuma 23 ga wata. Yace amma menene yafi maka sauƙi ka raya su gaba ɗaya da addu'o'i da ibada da sauransu. Saboda haka akwai abubuwa masu yawa a cikin Mafatihul Jinan wanda idan mutum ya jibinta zai iya zaɓar waɗanda yake ganin zai iya yi gwargwadon iko sai ya yi, musamman abin da ya shafi wankan nan da ziyarar Imam Hussein alaihi salam, da la'anar qatlatul Hussein alaihi salam, da kuma wannan sallar wacce take mai raka'a biyu, kowace Fatiha ɗaya da ƙul huwallahu kafa bakwai. Sannan kuma idan mutum ya gama ya ce astaghfirullah wa atubu ilaihi kafa 70. Sannan kuma akwai karanta a du'a Jawshanul Kabir a cikin wannan dare din, da yawan karanta Allahumma kun li waliyyikal hujjati bin Hasan salawatu alaihi wa ali da sauransu zuwa ƙarshe. Saboda haka abubuwa dai ga su nan ne, suna da kuma ga su nan dai abubuwa, ya zama mafatu shine a jagoran mu. Allah Ta'ala ya ba mu ikon aikatawa. Allah Ta'ala ya karɓi dukkanin wato fatanmu da kuma addu'o'inmu zuwa gare shi, ya kuma sanya mu daga cikin yantattun bayi. Allah Ta'ala ya ba wa Jamhuriyar Islamiyya nasara. Allah Ta'ala ya karya ƙashin bayan azzalumai maƙiyanta a ko'ina suke a faɗin duniyar nan. Dan alfarma.